Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. A yau Talata Majalisar Dattawan ƙasar nan ta zartar da dokar mafi ƙarancin albashi ta shekarar 2019 wacce aka yi wa kwaskwarima a cikin hanzari. Nan take Majalisar Dattawa ta zartar da ƙudurin wanda ya tsallake karatu na biyu da na uku ɗan mintuna kaɗan bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aiko da shi. A wata ƙuri'ar da kowa ya amince da ita bayan da babban kwamitin majalisar ya kammala nazari a kansa, ƙudurin mafi ƙarancin albashin ya tsallake karatu na uku kuma aka zartar da shi zuwa doka. Da safiyar yau Talata shugaban Najeriya ya aike da ƙudurin mafi ƙarancin albashi ga majalisar ƙasa domin yin nazari tare da zartar da shi. Majalisun dattawa da na wakilai, inda ya buƙaci a gaggauta nazarin ƙudurin gyaran dokar mafi ƙarancin albashin ƙasar na shekarar 2019 domin ƙara albashi daga naira 30,000 zuwa 70,000. Sannan kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya roƙi 'yan Najeriya da su jingine shirin yin zanga-zangar nan mai taken a kawo ƙarshen rashin iya mulki ko kuma End Bad Governance a turance da aka tsara gudanarwa a wata mai zuwa. Ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris, wanda ya yi wa wasu zaɓaɓɓun manema labarai a fadar shugaban ƙasa jawabi a yau Talata, ya ce Tinubu ya buƙaci masu shirya zanga-zangar da su jingine shirin tare da sauraron martanin shugaban ƙasar akan ƙorafe-ƙorafensu. A cewar ministan, akan batun shirin zanga-zanga shugaban ƙasa bai ga dalilin yin haka ba, ya buƙace su da su jingine shirin, ya kuma buƙace su da su yi dakon martanin gwamnatinsa akan ƙorafe-ƙorafensu. An shirya gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa da ke ƙara kankama a shafukan sada zumunta a ilahirin jihohin Najeriya da babban birnin tarayya Abuja a watan Agusta mai kamawa. Har yanzu dai ba a san ko su wane ne jagororin zanga-zangar ba. Farashin kayayyakin abinci da na masarufi sun yi tashin gwauron zabi a watannin baya-bayan nan, a yayin da 'yan Najeriya ke fama da matsalolin hauhawar farashi da matsin tattalin arziki da tagwayen manufofin gwamnatin na janye tallafin man fetur da haɗe kasuwancin musayar kuɗaɗe a guri guda suka janyo.
Wanda suke shirin wannan zanga-zanga, wato matasa, shugaban ƙasa yana ya ɗauki aniyar cewa duk wani abu da suke cewa, duk wani buƙatar su, in Allah da ana dubawa, ba buƙatar su ce sai sun je sun yi zanga-zanga. Zanga-zanga ba abu ba ne wanda zai iya haifar da ɗa mai ido. Kada a fara shi, ba mu san inda ya nufa ba. Shugaban ƙasa yana nan, duk abin da suke cewa yana nan yana kallo, kuma in Allah da duk buƙatunsu in Allah da za a biya, insha Allah.
A nan kuma shugaban kamfanin man fetur ɗin ƙasar na NNPC Mele Kyari ya ce bai mallaki kamfanin sarrafa man fetur a ƙasar Malta ba, sannan bai san wani daga cikin jami'an kamfanin da ya mallaki irin wannan masana'anta a ƙasar da ke kan tsibiri a nahiyar Turai ba. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X a yau Talata, Kyari ya buƙaci shugaban rukunin kamfanonin Dangote Alhaji Aliko Dangote da ya fito fili ya bayyana sunan jami'in NNPC ɗin da ya mallaki masana'antar tace albarkatun man fetur a ƙasar ta Malta. A ƙarshen makon da ya gabata Dangote ya ce wasu jami'an kamfanin NNPC da dillalan man fetur na gudanar da wata masana'antar sarrafa albarkatun man fetur a Malta, don haka suke ƙoƙarin hana tace albarkatun man fetur ɗin a gida Najeriya. A martanin da ya mayar a yau Talata, Kyari ya ce domin fayyace zarge-zargen da ake yi game da masana'antar sarrafa albarkatun mai, ni ba na mallaka ko gudanar da kowane irin kasuwanci a ko'ina a faɗin duniya kai tsaye ko ta hanyar amfani da wasu, in ban da gonar da nake nomawa. Haka kuma ba ni da masaniya game da wani jami'in kamfanin NNPC da ya mallaka ko kuma yake gudanar da masana'antar sarrafa albarkatun man fetur a ƙasar Malta ko ma wani guri a duniya. Kamfanin tace mai a Malta kowane ɓangare na duniya ba shi da tasiri akan harkokin kasuwanci ko gudanarwar kamfanin NNPC. Domin kore shakku, za mu yi amfani da dokokinmu na tabbatar da ɗa'a wajen bankaɗo irin wannan jami'i idan akwai shi. Kuma ni da kaina zan ba da shawarar a fallasa shi tare da miƙa shi hannun hukumomin tsaro domin ɗaukar matakan da suka dace, duba da girman illar da ya yi wa ƙoƙarin samar da wadataccen makamashi a cikin ƙasar nan.
Yanzu kuma sai batun tsaro, inda ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro ya bayyana damuwa bisa yadda 'yan ta'adda masu sauran masu aikata laifuffuka ke amfani da jirage marasa matuƙa a Najeriya. Ofishin ya bayyana cewa ayyukan miyagu na barazana ga tsaro da kuma tattalin arzikin Najeriya. Sai dai ya bayyana cewa sun ɗauki matakai ta hannun cibiyar yaƙi da ta'addanci da ke ƙarƙashinsa da haɗin gwiwar gwamnatin Birtaniya domin shawo kan wannan matsala. Shugaban cibiyar, Manjo Janar Adamu Laka, wato Manjo Janar Adamu Laka, shine ya bayyana hakan a ranar Litinin Abuja a wurin buɗe taron ƙarawa juna sani akan yaƙi da barazanar tsaro a sararin samaniya. A cewarsa, wannan ya nuna mahimmancinmu mu yi aiki tare domin gano rawar da kowannenmu zai iya takawa domin samun gagarumar nasara a ɓangaren tsaro a sararin samaniyar ƙasar nan. A cewarsa, ya zama wajibi mahalarta taron su yi duk mai yiwuwa domin shawo kan lamarin. A nasa ɓangaren, Mr. Jonathan Kendall daga ƙasar Birtaniya ya ce taron zai mayar da hankali ne akan magance wannan matsala. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta kama wasu mutane su biyu da ake zargi da kashe wani mutum mai suna Umaru, wanda suke zargin shi da maita. Waɗanda ake tuhumar sun haɗa da Adamu Alhaji Bamu mai shekaru 35 da Manu Alhaji Bamu mai shekaru 32, dukkaninsu mazauna ƙauyen Kila da ke ƙaramar hukumar Toungo ta jihar. Wanda ake zargin duk sun amsa laifukan da ake tuhumar su da shi. Waɗanda ake zargin sun shaida wa kakakin rundunar 'yan sandan jihar Adamawar, SP Suleiman Yahaya Nguroje, cewa marigayin ya cinye 'ya'yan Adamu guda biyu. Da yake ba da labarin faruwar lamarin, Adamu ya ce marigayin ba a haife shi da maita ba, amma ya zama maye ne bayan da ya rasa dukkanin shanunsa. To nan kuma wasu da ake zargin 'yan fashi da makami ne sun yi wa wani ɗan kasuwa fashi tare da kashe shi a ofishinsa da ke daura da Ikeke Motor Parks a birnin Yenagoa, wato birnin Yenagoa na jihar Bayelsa. Ɗan kasuwar, wanda aka bayyana sunansa da Cletus, ya ce an ce 'yan fashin sun bi shi ofishinsa da sanyin safiyar Litinin, wato sanyin safiyar jiya Litinin, inda suka caccaka masa wuƙa sau da dama har sai da ya mutu. Rahotanni sun ce maharan sun tafi ne da wasu kuɗaɗe, sun yi awon gaba da wasu kuɗaɗe da ba a bayyana adadinsu ba, da wayar marigayin da kuma motarsa ƙirar Highlander Jeep. Ma'aikatansa ne suka gano gawarsa da suka je aiki a ranar ta Litinin. A nan kuma hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati a Najeriya ta kama wasu mutane 10 da tirela, wato da tireloli uku ɗauke da ma'adinin lithium wanda aka tono ta haramtacciyar hanya. Hukumar ta EFCC shiyar Ibadan ta yi wani wawan kamun mutane 10 da suke rakiyar tireloli uku ɗauke da ma'adinin lithium wanda aka haƙo ta haramtacciyar hanya. Ana amfani da ma'adinin lithium ne wajen haɗa jiragen sama da batira da magunguna da kuma sauransu. Kakakin hukumar EFCC Mr. Dele Oyewale ya sanar cewa bayan ɗaukar matakin bin sawu da jami'an hukumar suka yi, sun yi nasarar kama waɗannan mutane da motocin a yankin Ogbomosho na jihar Oyo. Cikin sanarwar, Oyedele ya ce har zuwa lokacin da ake wannan kame ba a iya gano ainihin inda mutanen suke nufin zuwa da wannan nau'in ma'adinin lithium da aka lodo su a cikin manyan motoci ba. Kakakin hukumar ya ce da zarar sun kammala bincike za su gurfanar da mutanen ne a gaban kuliya domin yanke musu hukunci. Sannan kuma shirin zai dakata, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To sai dai kan sanan za ku ji cewa ƙasashe 58 ne suka amince Ngozi Okonjo-Iweala ta Najeriya ta ci gaba da jan ragamar hukumar kasuwanci ta duniya, wato WTO.
Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora inda ƙaramin ministan albarkatun man fetur Heineken Lokpobiri ya shiga tsakani da nufin sasanta rikicin da ya kunno kai tsakanin matatar mai ta Dangote da kamfanin mai na ƙasa NNPCL. Al'amura sun dagule a makonnin jiya ne inda aka riƙa nuna wa juna yatsa tsakanin kamfanin NNPCL da mai matatar man Dangote kuma babban attajiri na nahiyar Afirka Alhaji Aliko Dangote. A wani taron manema labarai da ya kira a Lagos, Dangote ya yi zargin kusoshin gwamnati da kamfanonin mai na ƙasashen waje na yi wa matatar tasa zagon ƙasa ta hanyar hana ta samun ɗanyen mai da za ta tace domin samar da fetur. Bayan nan ne manajan daraktan hukumar kula da albarkatun man fetur na ƙasa NMDPRA Faruk Ahmad ya bayyana cewa babu ƙanshin gaskiya a zargin da Alhaji Dangote Aliko Dangote ya yi. Shugaban hukumar ta NMDPRA ya bayyana wa manema labarai a fadar shugaban ƙasa cewa ko lasisin fara aiki matatar Dangoten ba ta da shi a sannan ba ta da shi kuma sannan ba a kammala ta ba. A cewarsa, matatar ba ta kai matakin ƙaddamarwa ba, sannan man diesel ɗin da take samarwa bai kai wanda ake shigo da shi Najeriya daga ƙasashen ƙetare ba. Don haka ya ce Najeriya ba za ta dogara da man ɗin da Dangoten yake samarwa ba. Yana mai zargin ɗan kasuwar da neman kame kasuwancin ɓangaren man fetur ɗin shi kaɗai. Nan kuma ƙasashe 58 daga cikin 164 mambobin ƙungiyar cinikayya ta duniya WTO sun nuna goyon bayansu ga buƙatar neman shugabar ƙungiyar Ngozi Okonjo-Iweala ta yi tazarci wa'adi na biyu. Ƙasashen sun bayyana goyon bayansu ne ga Okonjo-Iweala a babban taron ƙungiyar da aka gudanar a ranar Litinin, kamar yadda WTO ta wallafa a shafinta na intanet. Ƙungiyar Afirka da ake kira da Africa Group ce ta gabatar da buƙatar cewa shugabar a shirye take ta yi wa'adi na biyu, kuma ta gabatar da buƙatar cewa a fara bin matakai na sake zaɓar ta ba tare da ɓata lokaci ba, a cewar sanarwar. Mambobin ƙungiyar su 58 sun bayyana goyon bayansu ga Okonjo-Iweala a babban taron na WTO tare da yin kira da ta fito ta bayyana aniyarta ta neman wa'adi na biyu. Ƙasashen sun jinjina wa shugabar akan nasarorin da samu da kuma jajircewarta a wa'adinta na farko. Okonjo-Iweala ta ce ta saurari bukatun ƙasashen kuma za ta yi nazari game da buƙatar. Okonjo-Iweala 'yar Najeriya ita ce ta bakwai a matsayin shugabannin WTO. Ta karɓi rantsuwar kama aiki ne a ranar 1 ga watan Maris ɗin a wa'adin farko na shekaru 4, kuma wa'adin zai ƙare ne a ranar 31 ga watan Agusta mai kama watan Agustan baɗi. Tsohuwar ministar kuɗi ta Najeriya ta kasance mace ta farko kuma 'yar Afirka da ta fara riƙe mukamin shugabar ƙungiyar cinikayya ta duniya. To daga fannin labaran ƙetare kuma, a yau Talata hukumomin ƙasar Habasha suka bayyana cewa zabtarewar ƙasa a wasu yankunan ƙasar masu nisa sakamakon mamakon ruwan sama ta halaka akalla mutane 157. A cewar wani jami'in ƙaramar hukuma mai suna Dagmawi Ayele, ƙananan yara da mata masu juna biyu na cikin waɗanda ibtila'in zabtarewar ƙasar ta ritsa da su a yankin Kencho Shacha Gozdi Na kudancin ƙasar Habasha. A cewar shugaban ofishin sadarwa na shiyar Gofa inda ibtila'in ya afku, mai suna Kasuhan Abene, adadin waɗanda suka mutu daga mutum 55 ɗin da yake a yammacin jiya Litinin zuwa 157 a yau Talata, kuma an ci gaba da aikin lalubo waɗanda al'amarin ya ritsa da su a yankin. Malalar taɓon da ta afku da safiyar jiya Litinin ce ta birne galibin mutanen da al'amarin ya ritsa da su, a yayin da masu aikin ceto ke ci gaba da neman masu sauran numfashi a ibtila'in zabtarewar ƙasar da ta afku a ranar Lahadi a gangaren tsaunuka. A cewar Ayele, an samu nasarar zaƙulo aƙalla mutane biyar da ransu daga ƙarƙashin taɓon. Shi ma wani jami'i a yankin na Gofa, Marcus Melese, ya ce har yanzu ba a san inda mutane da dama suka shiga ba daga cikin ayarin waɗanda taɓo ya binne yayin da suke ƙoƙarin ceto wasu. Melese, wanda ya kasance darakta a ma'aikatar yaƙi da bala'o'i ta yankin Gofa, ya ce har yanzu muna neman waɗanda suka ɓata. Zabtarewar ƙasa ta zama ruwan dare a lokacin damunar ƙasar Habasha, wacce ke somawa a watan Yuli kuma ake sa ran za ta kai har tsakiyar watan Satumba. Ƙasar China ta ce ɓangarorin Falasɗinawa 14 sun amince da kafa gwamnatin sulhu ta wucin gadi da za ta jagoranci Gaza bayan kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila. Hakan ya biyo bayan tattaunawa da China ta jagoranta a birnin Beijing tsakanin wakilai daga ƙungiyoyin Falasɗinawan da suka haɗa da Hamas da Fatah da ke iko da gaɓar yamma ta kogin Jordan. Ministan harkokin wajen China Wang Yi, wanda ya halarci tattaunawar, ya yaba da abin da ya kira shiga tsakani na Beijing. Hamas da Fatah sun jima suna takun saƙa tun bayan da Hamas ɗin ta karɓe ragamar mulkin Gaza bayan zaɓe a shekarar 2006. To daga fagen wasanni kuma, rahotanni na cewa an bayyana lambobin rigunan 'yan wasan tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafar mata ta Najeriya, wato Super Falcons, waɗanda za su fafata a ɓangaren ƙwallon ƙafa a gasar wasannin motsa jiki ta Olympics. Falcons za su koma wannan gasa ce bayan da aka shafe shekaru 16 ana yi ba tare da su ba. Mai tsaron ragar Najeriya Chiamaka Nnadozie ita ce aka baiwa riga mai lamba 16. Ita ko 'yar wasan gaba Asisat Oshoala za ta ci gaba da sanya riga mai lamba 8, a yayin da 'yar wasan tsakiya ta Benfica Christy Ucheibe za ta sanya riga mai lamba 10. Kyaftin ɗin tawagar Rasheedat Ajibade aka baiwa riga mai lamba 15, a yayin da mai tsaron baya Osinachi Ohale ta ci gaba da riƙe rigarta ta lamba 3. Tawagar Super Falcons za ta fafata da takwararta ta ƙasar Brazil a wasanta na farko a ranar Alhamis 25 ga watan Yuli a filin wasa na Stade Bordeaux. Sauran wasannin matakin rukuni da Najeriya za ta fafata za su kasance a tsakaninta da Spaniya a ranar 28 ga watan Yuli, sai karawarta da Japan a ranar 31 ga watan na Yuli. Wasannin da za a yi a filin wasa na Stade de la Bordeaux a birnin Nantes. A nan kuma, Manchester City na neman ɗan wasan Crystal Palace Eberechi Eze mai shekaru 26 ɗan ƙasar Ingila, sai dai farashinsa zai kai fam miliyan 60 da wani abu, in ji jaridar Mirror. Club ɗin Al Ittihad na ƙasar Saudiya yana son ɗan wasan Belgium Kevin De Bruyne mai shekaru 33, wanda hakan ya sa Manchester City ke tunanin zawarcin Eze, in ji jaridar Guardian. Manchester City na zawarcin golan Paris Saint-Germain da ƙasar Italiya Gianluigi Donnarumma mai shekaru 25 a ƙoƙarinta na maye gurbin Ederson ɗan ƙasar Brazil mai shekaru 30, wanda zai iya komawa Al Ittihad, in ji Sky Sports ta ƙasar Italiya.
PSG na son ɗan wasan gaban Manchester United Jadon Sancho mai shekaru 24, kuma ga alama ɗan wasan na Ingila yana da ra'ayin shiga cikin zakarun na ƙasar Faransa, in ji Foot Mercato. PSG ɗin za ta yi ƙoƙarin ƙulla yarjejeniya da Manchester United a kan Sancho, amma kuma tana son ɗauko ɗan wasan tsakiyar kulob ɗin na Portugal Bruno Fernandes mai shekaru 29, in ji L'Equipe ta ƙasar Faransa. Aston Villa na zawarcin ɗan wasan gaba na Atletico Madrid da Portugal Joao Felix mai shekaru 24 bayan samun amincewa da sayar da ɗan wasan na ƙasar Faransa, wato ɗan wasan ƙasar Faransa Moussa Diaby mai shekaru 25 ga Al Ittihad a kan kuɗi fam miliyan 50, in ji jaridar Guardian, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.